والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam.
Farko, kamar yadda kowa da yake wannan guri yake saurare na da sauran wanda suka kawo mana wannan babbar ziyara, wanda cikin ziyarar ya nuna sun baiwa wannan majalisa da muke haɗe ga baki ɗaya, al'ummar musulmi gaba ɗaya a wannan jiha ta Filato, daga ƙungiyoyin musulunci daban-daban, Izalatul Bid'a, Jama'atu Nasrul Islam, Ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, Brothers da sauran mu duka. Domin abin da ya haɗa mu a nan, ya za a yi mu gina ƙasarmu gaba ɗaya, wanda kowa a cikinmu yana son lafiya, yana son zaman lafiya, yana son ilimi, yana son bunƙasar tattalin arziki, yana son Najeriya ta tsaya da ƙafarta, tunda Allah ya nuna yana son mu, ya ba mu albarkatun ƙasa da yawan al'umma. Sannan abu na kan gaba, mun san Allah shine da kowa, shine da komai. Saboda haka muka taho ga baki ɗaya domin mu karɓe ku, mu nuna muku amincewar mu da 'ya'yanmu, wanda yake ko kun fi mu shekaru, balle fa kuɗi, balle mulki. Duk da haka na kira ku 'ya'yanmu, domin dukkan kunnan ba wanda bai zo gaban wannan majalisa don yadda za a yi a samu ginin. Allah ya muku albarka.
Amin.
Sannan kuma ba kullum muke haɗuwa ba. Lokacin da muka same ku, babban duma, wato a inda aka same shi ake fafewa. Saboda haka daidai wannan gurin ina kiran ku da sunan Allah, ku haɗa kai akan gina Najeriya don Allah, ku mai da hankali akan al'ummar ƙasa. Na faranta muku rai cewa Najeriya uwa ce a Afirka, ba don danniya ba ma, uwa ce a duniya. Saboda haka na ji daɗin yadda na gan ku ƙabila daban-daban, jiha daban-daban, ga gwamnoni, ga sabon shugaban ƙasa, ga na mataimakinsa, ga baki ɗaya nuna mana abin da muke nema ido buɗe shine haɗin kai akan gaskiya. Saƙona shine dukan mu mu ji tsoron Allah da mu da ku baiwa shugabanci mahimmanci, yau ga wane, gobe ga wane. A cikin ku na ga gwamnoninmu na jihar Filato, ga gwamnan Dare, abokin zama ta a zaure wajen ƙarfe 3 na dare wata ran da shi gwamna, wanda wata ran zai zo ma sai na yi masa dafu ya zo gidan da nake ci. To ga ku duka, wa'yansu mun bi ku har ƙasashen ku da sauran. Ina roƙon ku don girman Allah, duk yanda za ku yi ku kashe faɗace-faɗace, security ƙasar mu ya yi kyau, kowa ya je wannan aikin dan Allah. Allah ya. Daga ƙarshe kuma ina so sanar da ku cewa ba ƙasar da za ta ci gaba ba ilimi. Kuma ilimi ba certificate ne ilimi ba. Allah ya ba mu mahimmanci. Kamar ni musulmi ne mai wa'azin musulunci, da haka inda ta tawaci kowa ma ya zama musulmi. Shi yasa kuke jin ina cewa Muslim, Muslim, Muslim. Ba yana nufin Tinubu Tinubu, ko ina nufin Atiku Atiku, ko Peter Obi Peter Obi ba. A'a, ina wanda zai yi aiki da littafin Allah, Alkur'ani, da ya ce mu yi gaskiya, ya ce mu riƙe amana, ya ce mu so juna, ya ce kada mu zalunci wani dan bambancin addini, kar mu zalunci wani dan bambancin jiha da gurin zama. Ashe wannan Islam ɗin nan, addinin Allah, inda kowa zai bi, kowa da ya zauna lafiya. Ai mun san akwai Kiristoci, akwai wanda ba Kiristan ba, ba musulmi ba.
Kuma mun san akwai ƙuri'a. To tunda wanda ya yarda da Alƙur'ani, Allah ya hana mu ƙarya, Allah ya hana mu cutar mutane, Allah ya hana mu faɗace-faɗace. Allah yana so mu bunƙasa dukiyarmu da ƙasarmu, mu bai wa kowa mahimmanci, ko addininmu ɗaya da shi, ko addininmu daban da shi. Kaga wata rana na tashi zan tafi Imo kaina tsaye, don na ji jawabanka. Ina fata kuma 'yan siyasa, jawabin nan da kuke mana mai daɗi, to ya shiga zuci, ya shiga aiki. Da kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Ina gaida mai girma shugaban ƙasa da mataimakinsa, ku haɗa kansu. Ba ma son mu ji ku da zage-zage da faɗace-faɗace da abin nan da kuma ba kwa so. Antifati kar ku yi a ko'ina.
Very, very.